Yadda a yi sulhu. To hatta waɗanda suke rayuwa a yankin Katsina, su ma kiran da muke musu, irin su Jankare, lokaci yayi da ya kamata su buɗe ƙofa a zo a tattauna da su don a kawo ƙarshen fitinan nan. Kuma lallai su ya kamata su rubuto gwamnati suna buƙatar sulhu, su faɗa abin da za su faɗa na condition ɗinsu, amma ba ma goyon bayan gwamnati ita ce za ta durƙusa ta ƙasƙanta, wai ita take neman su tana ba su haƙuri a zo a yi mai.
Ma'a rajulin min ahlil ahwa'i, tare da wani mutum daga cikin 'yan son zuciya, to fa hadarhu, kai masa gargaɗi, wa arrifu, sannan ka sanar da shi cewa zama da 'yan son zuciya abu ne da bashi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama tare da shi, ba'ada ma alima, bayan ya san cewa zama da su ɗin ba kyau, to fa innahu sahibu hawan, to kasancewa ɗan son zuciya ne. Shi yasa al'allamatul Fauzan da ya zo, wato wala yattabi'una alkitaba was sunna, ba sa bin alqur'ani da sunna, wa inna ma yattabi'una ma tahawahu anfusuhum, kawai abin da zuciyarsu take so shi suke bi. Kun san babu abu mafi hadari dama a doron ƙasa irin son zuciya. Ko shedan ai abin da ya fara jefa shi cikin matsala shine son zuciya. An ce wa Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba. Me dalili? Ya ce a ani na fi shi, saboda ni daga wuta aka halicce shi kuma daga son zuciya. To sai yake cewa fa idza khalafa alkitabu was sunnatu ahwa'ahum, idan alqur'ani da sunna ya saba ma son zuciyarsu, to lokacin wa tarakul kitabu was sunna, sai su ba alqur'ani da sunna. Wa ma wafaqa ahwa'ahum akhadhuhu la an imanin bihi. In abu ya dace da son zuciyarsu, to sai su yi riko da shi, ba wai dan sun yadda da abin ba. To ka sani, ba wai sai dan bid'a ba kaɗai, ko kai da kake da'awar sunna, in ya zamanto ɗabi'arka sai idan abu ya dace da son zuciyarka kake yadda da shi, idan abu ya saba ma son zuciyarka baka mai, to wala ka samu matsala. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya zamanto sifa ce ta Yahudu na farko. Shi yasa zaka ga daga cikin ɗabi'arsu, idan annabi ya zo da abu, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, in annabi ya zo da abin da ransu ba sa so, fariqan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata annabin, sannan wani ɓangaren su kama annabin su kashe. Mu ma haka ake. Shi yasa muka ce daga cikin ɓannan da 'yan sa kai suke yi, ta fi ɓannar da wa'yancan 'yan bindigan suke yi. Yanzu muna da liswa na malamai da aka kashe fa bayan sallah, bayan Malam Abakar Hassan Mada da suka yi wannan kisan gillan. Sun ci gaba da ni kaina ma akwai wanda jiran suke in je wani gurin, saboda mun ce abin da suke na kama wanda bai yi laifi ba su hukunta ko su kashe, da kuma ɗaukar doka a hannu, wai mu ma mun yi laifi. Eh, ƙwarai, ba mun faɗa a nan ba ta kararan wa miraran, Malam Abakar Hassan Mada, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma, kawai saboda ya faɗa musu cewa wannan abin da suke yi, ku kama mutum bisa ga tuhuma babu tabbas ku kashe, ko ku kama mutum saboda kawai laifinsa yana da alaƙa da wata ƙabila ku kashe, ba kyau, ji tsoron Allah su bari. Ga rahoton kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, ina da shi, abin da ya faɗa kenan. Ya ce dalilin da ya sa suka mai wannan kisan, wannan shine laifin shi. Ya zo yana sallah da la'asar, ya yi alwala zai shiga masallaci, suka zo kan mashina suka ƙi mai alfarmar su bari ya sallar la'asar, suka ƙi mai alfarmar su bari ya shiga ɗaki ya ɗauko hularsa, suka ƙi mai alfarmar su bari ya sa takalmi, kawai suka ce ya hau mashin ya je ofis. Malamin addini fa zai amsa tambayoyi. Suka ɗauke shi suka tafi wajen gari da shi, suka je wajen gari da shi, sai da suka kakkarya shi tukunna. Bayan da suka kakkarya shi, sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Sannan wani ya zo, saboda kai muna jin tsoron ka, kai ka halicce mu, saboda su 'yan sa kai wani ne ya ɗauke su ya ba su makami, sai kuma ka ce wannan kisan da 'yan bindiga ne suka yi ta'addanci ne, amma saboda 'yan sa kai ne suka yi, wani ne ya ɗauke su aiki, sai ka ce kuma wannan kisan daidai ne, kuma malamin addini aka yi wannan kisan. Shi yasa na ce the best kisan da aka taɓa yi na ta'addanci a Najeriya ga malamin addini mafi muni, wanda ya fi kisan da aka yi Malam Jafar da bindiga,
Da kisan da aka yi Malam Albani da bindiga shine kisan da aka yi Malam Abubakar Hassan Malam, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma a Zamfara. Wannan shine abin da to bayan shi ba yanzu muna da adadi na malaman da 'yan sa kai sun sake kashewa ba ƙwarai. Amma tun da baka sani ba, ba harkar ka bace, shikenan. In ba ta fito ba, baka sanin an kashe. To ba dole ba ne mu ce wayannan 'yan sa kan dole a kashe su, tunda ta'addancin da muke yaƙa na 'yan bindigan nan, nasu ta'addancin yana so ya zarce na 'yan bindigan. Eh, duk falalace wa'yancan fa, in suka san kai malami ne ka shahara, to suna kiyaye alfarmarka. Ba sa ga Malam Ahmad Musa Filin Sandi ne, Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya ce in ya baro Zamfara zai je Katsina, hanyoyin da aka toshe ba sa bi, shi yake bi. Kuma ya ce ya ci karo da su 'yan bindiga ya fi so 20 a hanya. Ya ce bai taɓa tsayawa ya yi musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. To wayannan fa da ake ganin lalatattun ba sa iya zuwa su kama malami su mai irin wannan kisan. Amma wanda aka ɗauke su aka ba su makami aka ce su tsare mutane, su za su zo su samu malamin addini su mai irin wannan kisan. To kuma an ji an ɗauko matsafa, mushrikai. Yanzu ba ku ji ba cikinsu wani yana magana wai lokacin Yarima ɗan tauri ne, an zo an yi gasar tauri, ya ce an biya mai kujeran aikin hajji ya tafi. Haka zai je masallacin harami ba zai sallah ba saboda ɗan tauri ne. An je jifan shaɗan, ya ce a to ta ya za a shi yana shaɗan ya jefi shaɗan. Irin wa'annan fa ake ɗauka a ba su a ce wai su za su kawo, sai dai su ci gaba da kawo tsoro a jiha kawai, ba dai su kawo tsaro ba. Abinda za ka ga jami'in tsaro na soja da polis ba shi da ikon yi ko DSS, sai ka ga wai ɗan sa ka yana da iko kawai da ya kama ka bisa ga tuhuma, bai kawai yanzu yana da ikon ya kashe ka. Kuma tun da wasu sun ɗaure mai gindi shi kenan, shi sa shi kenan shi abin da ya daidai ne. Yanzu ku je ku duba ku gani, in ba mu yanzu in ba yanzu da nake faɗa ba cewa Malam Bakar Hassan ma da an mai wannan kisan shi wani bai ma san an yi ba. Eh, wani bai ma san an yi ba. Amma da yan bindiga ne suka je suka yi wannan kisan, da nan da Allah din Najeriya sai ta je ci an je an kashe wani malamin addini. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin rashin tsoron Allah mu da kuma son zuciyar mu. In abu ya shafi wasu a faɗa, in ya shafi wasu kuma sai a rufe. Ba a so duniya ta san me yake faruwa, me yake tafiya. To cikin wannan al'ummar haka ake samu. Yanzu ku duba yau ku gani so saha ta social media, ai ba sai na faɗa maka mai irin zagin da ake wa malamai. Me yasa? Saboda su suna ganin an faɗi abin da ya saba da son zuciyarsu. Kullama ja'ahum rasul, na rantse maka da Allah, da a ce waɗanda suke wannan, da Allah zai aiko annabi a wannan zamanin ya zo ya faɗi abin da ya saba da son zuciyarsu, wala haka za su shiga su ɗuɗɗura mai zagi wallahi. Su fa ba wani malami da isa, su fa kaza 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 kaza. Yasa an ce musu su ba hankali, in baka ba Allah zai jarrabe su da bala'in da yafi bala'in da ake ciki yanzu. Ku je ku bincika shekara ta 2015 da zuwa 14, babu rashin mutuncin da mutane ba su yi ba akan zuwan wancan da ya tafi. Sanda suka ɗauko maka ce muku kakkui siyasa ta jam'iyya, ku yi siyasa ta cancanta, wace maganar banza ce ba faɗa mana ba. Eh, mu muka ce ku duba, saboda in ba ƙur'ani da sunna da tauhidi ba, ba fa abin da ake sak. Duk yadda wani ɗan takara yake da nagarta, in ma yana da ita a gurin Allah, ya kai annabi Nuhu ne, amma ba shi daban ba ɗansa daban. Eh, Annabi Ibrahim ba shi daban ba babansa daban. Annabi Lut ba shi daban ba matarsa daban. To sai muka ce kowane ɗan takara ya tsayi da kansa, wanda ta bayyana mutumin kirki ne, kowace jam'iyya yake ku zaɓe shi. Ba haka muka ce muku ba? A wannan shekarar daga shekara 2014 zuwa 15, wani zagi ne mutane ba su yi mana ba? Cewa ma aka yi billahi lazi duk wanda ka ji yana magana cancanta to ƙarya yake yi, Jonathan yake nufi, shi ne cancanta. Da Allah ba haka mutane ko suka dinga yi ba? Eh, aka ce kuɗi aka bayar. Nan muka zo nan aka zo aka yi taro a Murtala Square ba. Abinda aka nema in yi magana shine in faɗi Haƙoƙin da Allah ya ɗora wa shugabanni akan mabiya da kuma haƙƙin mabiya akan shugabanni. Na zo na yi lakcan nan na tashi, so su wasu abin da suke kallo a wannan taron, kusan malamai na jihohi bakwai an tara su, ga mataimakin shugaban ƙasa yana gurin, ga gwamnan jiha yana gurin, ga ministan ilimi yana gurin. Wasu ma daga cikin damuwarsu a wannan lokacin suna ganin dan me za a zo a tara irin wannan taron a ce wai ni ne malamin da zan tashi in yi presentation a gurin? Ai ya kamata ya zama wani professor ne daga jami'a ko wani Dakta ko waye waye waye. Na rantse maka da Allah, ko da na gama lecture daga nan na tafi gida, wallahi bani da kosisi. Amma wallahi haka zaka ga wani fasiki fajiri ya zo yana rantsuwa da Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, shi da aka gama taron nan ya ga lokacin da ake loda kuɗi a mota ta miliyan 30. Haka ake, miliyan 30. Mutum ne yana tafiya a Kinkinau, sai kawai ya zo ya ga wani fili ana gini. Mutumin da ya sai gidan filin da ginin, sai ce yana so zai gama shi, yana ganin ko a kwana 100 ne ko a kwana 30 ne. Sai ya tambaya, sai ya ce waye yake wannan aikin? Sai aka ce mai Alhaji Musa ne. To bai ma tsaya ya tambaya ba, to wani Alhaji Musa, a ina yake Alhaji Musa? Yana zuwa majalisar mai shayi, wallahi kawai sai ya ce to shi fa tabbacin cewa an ba mu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya wutu ya ga gidan da na gina a kwana kaza. Saboda ka tunda an ce Alhaji Musa ba wani me. Saboda ka in ka faɗa abin da ya daidai da mutane in suna so shi kenan. Ran da ka faɗa abin da ya saba musu, ko gaskiya ne, su zazzage ka. Shine kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu. Wani ɓangare su ci ƙarya kake yi, wa fariqan me haka. Yanzu cikin waɗanda suke ta zage-zagen nan a baya, sanda muka ce watakila mutanen nan ka a zaɓe su, wani ya ji ya zaɓe su. To an shiga matsala kuma yanzu yana cikin wanda in ka sake ce mai ga matsala kuma haka zai sake fitowa ya zazzage ka, ya ce ai kuɗi aka baka. Ba haka ake yi ba, haka ake yi. Saboda haka sai ya zamanto wasu daga jin maganganun da suke, kasan akwai wata dama muguwar bakar damuwa dangane da malaman addini, ba su samu gabar da za su a dama ai wal jahiluna li ahli ilmi a adawu. Kana wucewa wani kana ganin yana maka akana makalla, to jiran yake bala'i ya auka ma. Wallahi ran da bala'i ya auka maka sai ya dawo gefe sai ce ka gani mu ana ganin ba mu yi karatu ba ne, amma wallahi gara mu da malaman nan. Eh, haka ake, ka gani. To duk sanda wani annabi ya zo da abin da mutane ba sa so, ya saba ma son zuciyarsu, fariƙan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata shi, wani ɓangare ma suna iya kama annabin su su kashe. Yanzu ba kwa jin alwashin da suke ci, wasu suna cewa duk malamin da ya ce kaza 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 kaza, wallahi sai sun maiwa, sai sun mai kaza. To muna ji muku tsoro yadda Allah ya jarrabe ku, muka ce muku kakku yi siyasa ta jam'iyya, kuka je kuka yi, Allah ya jarrabe ku. Wancan da ya zo kafin ya tafi kuna siyan kalanzir, kuna iya girki da shi, kafin ya tafi sai da zaman to kalanzir ya fi ƙarfin ku. Eh, ko ba haka aka yi ba? Eh, ba irin galatsan da ba kwanaki ne. Dama mun ce muku fa sataskuruna ma aqulu lakum, wala za ku tuna abin da muke faɗa muku, amma lokacin da tunawa ba shi da amfani. Sai gashi lokacin da muke ce muku ku ba a hankali, gashi yanzu buhun shinkafa ɗaya kuɗinsa shi zai siya maka buhun shinkafa da ta da ƙura shi zai sato. Allah ya kiyaye. Sai an tafi an tafi sai a gane to ashe ma ai gara ma bayan da me da gaban ba ka za a ci gaba da yi ba. Allah ya kiyaye mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, dan mu muna kyautata ma Allah zato. To wannan yana daga ciki. To shi yasa kaga Allah ta'ala sai ya zo a wajen abin da ya shafi sifar munafikai, sai ya faɗi cewa daga cikin sifar su su ma haka suke. A suratul Nuri Allah sai da ya fara cewa annabi laqad anzalna ayatin bayyinatin, mun saukan maka da ayoyi bayyanannu. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya ce wa yaquluna, za su ce maka amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bir rasul, sannan mun imani da wa? Da manzon Allah.
Amma sun ya tawalla fariqun minhum min ba'd zalika, a samu wata jama'a cikin su su juya baya. Allah sai ya ce to wa ma ulaika bil mu'minin, masu irin wannan ɗabi'a ba mu'mine ba ne. Wa idadu ila Allah wa rasulihi, in aka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan su hukunci tsakanin su, idza fariqan minhum mu'ridun, sai kaga wani ɓangare. In kana so ka gane da gaske shine karɓar hukuncin annabi da abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba. Ko kana niyyar za ka yi abu kuma shi kake so, aka zo aka ce annabi ya hana, ya ce kada a yi, to sai ka yi mai duk wannan abin da annabi yake faɗa cewa shugabanni za su yi. Ka je ka karanta tarihi, annabi ya faɗa za su yi. Yana daga cikin mu'ujiza ka ba da labarin abu zai faru kuma ya yi mai. Ya ce innakum satalqawna ba'di asara, za ku ga handima da babakere a bayana da ribda ciki akan dukiya. Gwamnan jiha ya ɗiba, shugaban ƙasa ya ɗiba, minista ya ɗiba, ko kuwa sanata ya ɗiba. Shine satalqawna ba'di mai asara, za ku ga handima da babakere da ribda ciki da dukiya al'umma a bayana. Amma shin da annabi ya faɗi wannan a matsayin matsala, tafiya ya ba al'umma babu mafita? Cewa ya fasbiru, ku ya haƙuri, hatta talƙauni, za mu haɗu da ku a tafkin Kausara. Abinda annabi ya ce kenan. Amma yanzu wani in ka ce mai ma annabi ya ce, yana iya da kai da hadisin duk ya ɗura muku zage, ce kun ci kaza kaza, ba haka ba ne? To wani ma yanzu ka ce mai ma ya haƙuri, ka ce mai kuma annabi ne ya ce in an samu irin yanayi irin wannan, annabi ya ce fasbiru. A wata ruwayin cewa suka yi, afala ya Rasulullah, ba za mu yaƙe su ba? Annabi ya ce a matuƙar suna sallah ka ku yaƙe su. Abinda annabi ya faɗa kenan. To dan muna jin tsoron ka za mu fasa faɗa abinda annabi ya ce a faɗa ne? Ka je ka karanta tarihi.
Duk duniya ba mutanen da suka ba annabi gudunmawa addini ya tsaya in ka cire muhajir kaman ansar. Ba ka haka yi ba? Shi yasa Qur'ani in zai faɗa sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sai ya ce wal ansar. Sanda Madina ta yi zafi aka ƙi Makka, aka ƙi karɓan addini, amma bar annabin yayi da'awa an ƙi. Sai da Larabawan da suka zo daga Madina aikin aji irin nasu na jahiliya, annabi ya amfani da wannan fursa sai ya kira mutum 10 sai suka musulunta. Da suka musulunta sai suka tashi suka koma Madina. Sai annabi ya tashi Abdullahi bin Ummu Maktum da shi da Mus'ab bin Umair ba ta biyu, suka ce annabi ya baro Makka ya taho Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Kuma haka aka yi. Shi yasa da aka zo yaƙin Uhud aka gama, lokacin da za a juya bayan jarrabawar da aka samu an kashe cikin ɗaliban annabi mutum 72, ciki da Mus'ab ɗin da babansa sai da na Hamza. Sai annabi ya ce waye zai zo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Ban gan shi ba. Sai wani mutum ya miƙe ya ce fa ana ya Rasulullahi ni. Sai ya tafi ya je yana ta yawo tsakanin gawakin da aka kashe, ya ji ya dawo, ya ji ya dawo. Sai Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba, sai ga mutum yana ta kai komo, sai ya ɗago kai, sai ya ce masa mashi anu kana ga kana ta kai komo, me kake nema ne? Yana juyewa sai ya ga shine, sai ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li atiyahu bi khabarika, annabi ne ya aiko ni ya ce in zo masa da labarinka dama. Sai ya ce to in ka je ka faɗawa annabi ka ce ina gaida shi. Sannan nan inda ka ganna an riga an zartar da mutuwa a kaina, tsakanin suka da kibiya da harbi da mashi, an harbe ni waje kusan 11, ba zan iya tashi ba. Sannan ya ce masa wa akhbir qaumaka, in ka ji tawa wasiyar ka ba mutanenka labari, mutanen Madina, annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama, ba wani wanda yake da uzuri a cikin su gobe alkiyama in aka kashe manzon Allah cikin su wani yana da rai. Yace sharadi in bala'i zai taso to su fara mutuwa kafin annabi ya mutu, amma wallahi in annabi ya mutu ya bar wani a cikin ku, wallahi ba wanda yake da uzuri a gaban Allah da Allah zai karɓa. Ko kun san cewa lokacin da aka zo Hunaini da aka gama yaƙi aka tattara suna kallo mutanen Madina, annabi ya ɗauki wannan a bashi raƙumi 100, wannan a bashi sanuwa 100,
Wannan a bashi tunkiya 100. Haka ya rabe gaba ɗaya kiba mutanen Madina. Su waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, mai ruwa ya ce ka annahum wajadu anfusahum, kaman sun samu damuwa, iz lam yusifhum ma asaban nasu, saboda abin da aka ba mutane su ba a ba su ba. Da su aka yi hatta jihadin da aka samu dukiyar, ga kuma gudunmawar da suka bayar. Sai manzo Allah ya ce a haɗa mumbari, aka haɗa mumbari, ya zo ya hau, ya ce masa alam ajidukum dullalan, ban same ku kuna batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Suka ce, ya ce ashe da ba talakawa ba ne ko Allah ya yi muku arziki saboda zuwa na? Suka ce, ya ce ban same ku ba kuna rigima da junanku, fa allafakum Allahu bi, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na kuka daina. Duk sanda annabi ya faɗa ba sai ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana bai wadda ba za mu iya biya ba. To shine manzon Allah ya ce ai inda kun ga dama kuma kuna iya cewa kaza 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 da kaza. Sai ya ce musu laula hijratu, ba dan hijira ba, la kuntum ra'an min al ansari, da na kasance da na yi gurin in zama daga cikin mutanen Madina. Sai ya ce musu ragowar mutanen duniya riga ce ta waje gare ni, amma ku riga ce ta ciki gare ni. To a ranar ne manzon Allah ya ce musu innakum satalqauna ba'di asara, za ku ga handima da babakere da rubda ciki akan harkar mulki da dukiyar al'umma a bayana. Amma sai ya ce musu fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku a tafkin Kausara. Dan baka a sami in kana ɗalibin karatu je ka bincika. Tun daga ran da annabi ya ce musu ku yi haƙuri, na rantse maka da Allah har aka gama harkar mulki babu wani cikin ansar da ya riƙe mukami. Tun da annabi ya ce musu shugabanci yana cikin Ƙuraishawa, kuma ya ce musu su yi haƙuri za a haɗu a tafkin me, shikenan. Ka je ka bincika ansar mutanen Madina da annabi ya bar duniya da waye da waye zama khalifa a cikinsu. Ai mun san Abubakar shine na farko ko? Sewa Umar, sewa waye yake da alaka da mutanen Madina? Waye dan Madina a ciki? Kagan wani ne zai ce wala sai dai a fasa kowa ya rasa in dai ba zai ba. To kaga daga irin wannan ne ake gane bin annabinka da gaske ne ko ya saba masan zuciyarka. Eh, amma in ka faɗa mutane abu in ya musu daidai su ɗauka, ran da ka faɗa gaskiya ta saba musu su zage ka, daga ranar kai ba malamin Allah ba ne, dan son zuciya ne. To shi yasa kaga Allah yake cewa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Amma wa in yakul lahumul haqq, idan su suke da gaskiya akan abu ya atu ilaihi mutsin, to da gaugawa Allah sai ya ce a fi qulubihim mardu, wai a zuciyarsu akwai rashin lafiya ne, amar tabu, ko suna kokonto ne, am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna ganin Allah da manzon Allah za su zalunce su ne. Allah sai ya ce a'a, ba matsalar shine bal ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimi. Allah sai ya kawo alhasr wal qasr, sai ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, duk mutumin da yake da imani shine idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan Allah da manzon Allah suka yi kira li yahkuma bainahum, dan ai hukunci akan wani abu, an ya qulu sami'ina wa ata'ana. Kai abin da ake so shine ka ce ka ji, kuma ka bayan ka ji kuma ka yadda zaka bi wannan abu. Allah sai ya ce wa ulaika humul muflihun, to wa'annan su ne masu babban rabo. Da haka yi to man yuti illaha wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzon Allah, wa yakhsha Allah wa yattaqihi, sannan ya kiyaye dokar Allah ya ji tsoron sa, fa ulaika humul faizun, to wa'annan su ne masu samun babban rabo. To haka ya kamata a yi. Shine dalilin da yasa kaga malam yake cewa idza ra'aita ar-rajula yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i to fahadarhu, kai masa gargaɗi ka ce to zama da yan son zuciya ba kyau. Kaga a ce in ka ga mutum cikin abin da yake na ba daidai ba, farko yana da haƙƙin kai masa nasiha. Ita kuma nasiha da maratibu ɗinta da kuma maratibu na wanda za a yi ma nasihar da wajen da lokacin. Wa arrifu, sannan ka sanar da shi cewa zama fa da kake da 'yan son zuciya ba shi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama tare da shi ba da ma alima, bayan ya san cewa zama da su ɗin ba kyau, to fattaqihi, to kai ma ka yi taka ɗanɗan, fa innahu sahibu hawan. To yanzu wannan mutumin kan ya riga ya zama ɗan san ainihin wato zuciya.
Ina fatar an fahimta. Da haka sai zamanto a wannan ɓangaren shine abin da malam mai littafi yake nufi.
Sannan sai ya ce wa idza sami'tar rajula, in ka ji mutum, kun ga wancan wajen zama da mutanen da ba na kirki ba ko? To a ƙarƙashin wannan ne za ku ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, in ka zauna guri kaga an shiga cikin izgili da ayoyin Allah, Allah sai ce fa a'rid anhum, ka tashi ka ba su guri hatta yakhudu fi hadisin me, sai sun shiga wata filar da ba ta da alaƙa da wa. Ashe ana nufin cewa sahibu hawan, dan son zuciyar da duk sanda zaka zauna izgili za a yi da addini, to shikenan. Amma wata harka ce za ta haɗa ku ta duniya wacce ba ta da alaƙa da wa, to kowa ma ana iya haɗuwa da ayi shi. Wanda ma bai yadda da Allah ba, in ta kama ku haɗu a yi mu'amala, kowa ya kama gabansa, shikenan a haɗu. Ko kuwa sai Allah madaukakin sarki ya ce wa amma yin siyan naka shaytanu, in shaydan ya mantar da kai kana zaune a gurin, fala taqaudu ba'da dhikra ma alqawmi zalim, kakka zauna bayan ka tana tare da waɗannan mutanen azzalimi. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa cewa qad nazzala alaikum fil kitabi, mun saukar muku a cikin littafi, an idza sami'tum ayatin lahi, in kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana kafirce mata, ana mata izgiri, fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu. Kaga Allah asali bai hana zama ba, amma zaman da za a yi ya zamanto izgiri za a yi mawa addini. To wannan ne Allah ya ce fala taq'udu ma'ahum, kakku zauna tare da su hatta yaqudu fi hadithin, saboda in kuka ci gaba da zama, Allah ya ce innakum idan misluhum, to a lokacin da ku da su duka ɗaya kuke. To shi yasa zai zamanto wajen zama ɗin ana buƙatar ya zamanto sanda duk za ku zauna a majalisar da za a tattauna addini, ya zamanto mutanen kirki kake zaune tare da su. Mafi ƙaranci wani yana iya ɗauko wata matsala ta karatu ya tattauna ta, wanda da watakila yadda kake fahimtar ta ka fahimce ta bai ɗauko ta ya tattauna ta, shi zai sa ka gane cewa fahimtar da kai mata daban ashe a baya, kuma yadda ya kamata a fahimce ta ba haka take ba. Sannan ya ce wa idza sami'ta ar-rajula, in ka ji wani mutum, ta'atihi bil asar, zaka kawo masa hadisin annabi ka ce manzon Allah ya ce, fala yuriduhu, sai ce maka a'a, ai shi ba ruwan shi da hadisi, wa yuridu alqur'ana, kawai shi alqur'ani ya yadda da shi. To fala tashukku annahu rajulun, ko kwanto kada kai cewa mutum ne qadihi tawa ala zandaqati, wanda ya tattaro zindiƙanci. Da nan nake jin wancan mutumin na randa bawo, baran gani ma ko na saving din bidiyon nema, yana wasu maganganu da zaka fahimci akwai jahilci a ciki. An gane? Allah sa na yi saving din bidiyon, akwai jahilci a ciki. Shi yasa na ganin dole ne masu aƙidar ƙala.